'Yar uwata, wannan bidiyon na yau naki ne. Domin in kin saurare shi, insha Allahu zai hankaltar da ke da akan wani abu wanda kin jima kina akan shi. Wanda kuma in kin hankaltan kin gyara, zai iya sanadiyyar kuɓutar ki daga shiga wuta zuwa shiga aljanna. Tsaya ki ji tambaya da wata 'yar uwarki ta wani malami akan sha'ani na jinin haila.
Sai mai tambaya na gaba take cewa, ya ce, wallahi malam, ban san cewa idan mace tana al'ada ba ta azumi ba. Yau shekara 2 kenan da na fara jinin haila. Malam, menene mafita?
Mafita shine ki je makaranta. Don abin na sa abin mamaki, har masu ganin mu da sauraron mu za su sha mamaki a ce ga wata mace ta girma irin haka, har ta yi aure, amma bata san cewa masu al'ada ba sa yin azumi, ba sa yin sallah ba. Wannan fa ba abin mamaki bane ba ga dukkan mutumin da ke mu'amalantar tambayoyin mutane, zai ringa jin wasu abubuwa na ban mamaki. Wasu abubuwan ba za ka faɗa ba ne ba, saboda idan ka faɗa hankalin wani zai iya ganowa kake nufi da shi, ko ma wani ya san zancen. Baiwar Allah, da ke da makamantanki, ku sani cewa musulunci ya hana mai haila waɗannan abubuwa. Na farko, babu maganar saduwa tsakaninta da mijinta, ba maganar saduwar aure tsakaninta da mijinta. Allah ce: "Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid." Suna tambayan ka kan jinin haila, ka ce masu shi jinin ne kazanta, ba ita ba. To ku nisanci mata har suna cikin haila, har sai sun yi tsarki. Na biyu, mace musulma idan tana a haila ba ta sallah, ba ta azumi. Sallah ba sai ta rama ba, amma azumi za ta rama. Sannan mace in tana haila ba za ta shiga masallaci ba, sai dai koran idi in ta ce ta so ta je ta ga yadda ake sallah, sai dai ta tsaya daga nesa.
Gefe.
Al'umma, kun ji kalar tambayar da aka yi ma wannan bawan Allah, kuma kun ji irin ansar da ya bada ko? To wallahi ƙarya ke wa annabi, ƙarya ke wa musulunci, kuma ƙarya ke wa Allah. Wannan ansoshin da ya bada na cewa mace in tana al'ada, tana haila, ba za ta yi sallah ba, wallahi ƙarya yake. Ansar da ya bada cewa maganar da ya faɗa cewa in mace na al'ada ba za ta yi azumi ba, wallahi ƙarya yake yi. Bai da hujja akan wannan magana. In ma akwai hujja, to hujjar zato ce. Eh, hujjar tashi, in ma akwai hujjar da ya dogaro akan ta, zato ce. Maganar da ya faɗa ya ce mace in tana al'ada ba za ta yi ɗawafi ko kuma ta je wurin masallaci ba, ita ma wannan maganar ƙarya yake yi. Wannan maganar ya yi wa Allah ƙarya, ya yi wa annabi ƙarya, ya yi wa addinin musulunci ƙarya. Wannan ba tsarin addinin musulunci ba ne ba. Eh, tabbas magana ɗaya da ya faɗa ce gaskiya ce, cewa haramun ne, an hana a sadu da mace a lokacin da take jinin al'ada. Eh, wannan haka yake. Wannan tabbas tabbaci ne, ba zai yiwu ba, Allah ya hana, Allah ya ce haramun ne. Amma maganar a hana mace yin sallah saboda zuwan jinin al'ada, wallahi wannan ba umarnin Annabi Muhammad bane ba. Maganar a hana mace mai al'ada yin azumi saboda kawai zuwan jinin al'ada, wallahi shi ma nan ba umarnin Annabi Muhammad ba. Umarnin wasu mutane ne can gehe guda masu faɗa da addinin musuluncin suka tsaya suka tsara, suka rubuto, suka bashi ya karanta, shi kuma yake karanta muku. Kuma wallahi duk abin da ya karanta muku, in dai ba cikin Qur'ani bane ba, wannan abin zato ne. Ba in ji ni ba, in ji su. Duk abin da zai karanta, in ma hadisi ne, in ma fiqhu ne, ko menene, zato ne. Shi ko Allah ya ce: "Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a." Shi ko zato bai wadata gaskiya da komai. In dai gaskiya ake bukata, to ba a magana zato. Eh, kuma ba a bauta ma Allah da zato. Wannan duk abin da ya faɗa, wallahi ƙarya yau Annabi Muhammadu, ba umarnin Annabi Muhammadu bane ba. Domin da rayuwar Annabi Muhammadin yana raye, al'umma sun tambaye shi akan abin da ya shafi jinin al'ada. To maimakon wannan bawan Allah ya karanto iyakar kadai abin da aka tambaye Annabi Muhammadin, kuma ya karanto ansar da Allah ya bai ma Annabi Muhammadin ya faɗa, a sai yake juya zancen shi zuwa ga wata fuska ta daban.
Dan Allah mu ji irin tambayar da aka yi ma Annabi Muhammad akan jinin al'ada, sannan kuma mu ji irin kalar ansar da Allah bai ma Annabi Muhammad ya ce ya faɗa ma al'umma dangane da jinin al'ada. Mu tafi cikin Suratul Baqara, sura mai lamba 2, aya mai lamba 222. Allah ke cewa: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullahu inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah ke cewa wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambaye ka dangane da jinin haila. Allah ce kul, ce da su, domin tsarin Annabi Muhammadu bai cewa sai Allah ya ce mai faɗi sannan yake faɗi. Duk abin da kuka an ce Annabi Muhammadu ya faɗa kuma ba ku ji inda Allah ya ce mai ya faɗi wannan abin ba ko, to wallahi ƙarya aka yi masa. Wallahi wani ƙaton banza ne can ya zauna cikin ɗaki ya rubuta muku ya kawo muku, amma ba magana Annabi Muhammadu bace ba. Magana Annabi Muhammadu, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Annabi Muhammadu bai taɓa faɗin wata magana bisa ga san ran shi sai an ce mai ya faɗa, sai an mashi wahayi. To yanzu gashi nan Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambaye ka akan jinin al'ada. Kul, ka ce da su, huwa, shi wannan jinin, azan, cuta ne. Saboda haka fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku ƙaurace wa mata a yayin wannan jinin, ku ƙaurace wa mata a wannan kafa ta haila. In baka fahimci maganar ba, Allah sai ya ce abin da ke nufi wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta hasai ya tsahurna, har sai sun tsarkaka daga wannan cutar. Allah ke cewa fa'iza ta tsaharna, in sun tsarkaka, fa'tuhunna, to ku je musu, min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah, haƙiƙa Allah, yuhibbu tawwabina, yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, sannan Allah yana son masu tsarkakewa. Wannan ita ce aya tilo da aka yi ma Annabi Muhammad tambaya akan sha'ani na jinin al'ada, kuma shine kadai ansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Don girman Allah, kai mai sauraro, in tambaye ka, a cikin wannan aya kaji inda Allah ce ka ai sallah? A cikin wannan aya kaji inda Allah ce kada ai azumi? A cikin wannan aya kaji inda Allah ce kada a shiga masallaci dan ana jinin al'ada? Wannan aya ta zo ne dan ta kora wani abu a lokacin da wani abu ya faru, sannan ta kuma dawo da wannan abun a lokacin da wannan abun ya wuce. Shine ayat ta zo ne ta kora kwanciya ko saduwa da mata in suna jinin al'ada, sannan kuma ta kuma dawo da wannan saduwar a yayin da suka gama jinin al'ada. Babu inda Allah ya yi maganar sallah a cikin wannan ayar, wallahi babu, wallahi babu, wallahi babu. Don haka an jima ana halakar da al'umma, an jima ana cutar da iyayenmu mata, kuma wannan tsarin duka akan shi iyayenmu suke, da iyayenmu matan, da yayyenmu mata, da ƙannenmu mata, da abokananmu, da danginmu, da maƙwabtanmu, kusan duk haka ake rayuwar. Saboda me? Ba a nuna masa Alƙur'ani ba, an kange su daga sanin Ƙur'ani, ba su san abin da Ƙur'ani yake faɗi ba, sai abin da aka ɗauko musu aka kawo musu na zato, na zato, sai zantukan hadisai na zato shine suke aiki da shi. Shi ya sanya Allah ke cewa wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhanna. Allah ke cewa mafi yawancin su ba komai suke bi ba sai zato. Wayancan hadisan da Professor Makari da shi da Sheikh Bazallahi Nasir Kabara da shi da Sheikh Idris Abakar a Darkaki suka ce wayannan hadisan zato ne, zanni subut, tabbacin su zato ne. To Allah sai ya ce wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dhanna, mafi yawancin mutane ba su bin komai sai zato. Ma'ana mafi yawancin mutane ba su bin komai sai wa'ancan hadisan. Shi ko Allah ya ce wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. In magana gaskiya ake, to ba a kawo zato, ba a bauta ma Allah da zato. To na san wata ka iya tambaya ta cewa shin dama mutum kan iya sallah ba tsarki? Sai in ce mata a'a, wajibi ne mutum ya fara tsarki kafin ya yi sallah, amma mutum zai iya yi sallah babu tsarkin in akwai lalura, in akwai laluri. Shi ko dama tun farko sai Allah sai ya ce shi wannan jinin Cuta ne, ma'ana lalura ce. Eh, lalura ce. Saboda haka kasantuwar rashin tsarki bai sanyawa a jinkirtar da sallah har sai lokacin wannan sallar ya wuce. Faɗin Allah da ya zo cikin Suratul Ma'ida, sura mai lamba 5, aya mai lamba 6, bayan ya kawo yadda za a yi alwala, sai ya ce: "Wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ga'idi aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an." Can an ce dama iza qumtum ila salati ne, lokacin sallah yayi za a yi sallah. Kuma mutum ya samu kanshi a cikin wannan yanayin na ko dai bai lafiya, ko yana akan tafiya, ko ya je kashi, ko ya fitsari, ko kuma ya samu janaba. Allah sai ya ce kuma lokacin sallah yayi, falam tajidu ma'an, sannan sai bai samu ruwa ba. To ga mafita, ba wai zai bar sallar ba ne ba saboda yana cikin kashi da fitsari da janaba, tunda bai tsarki bai. Allah sai ya ce a'a, abinda zai shine fatayammamu sa'idan tayyiba, ya nufaci wuri mai kyau. Idan ya je kawai, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, za ku shafa, ku shafa fuskar ku da hannayenku daga wannan wurin. Mutumin da ke da kashi da fitsari da janaba, aka ce mai ya je ya yi sallah, idan bai samu ruwa ba ya je ya shafi wuri kawai, sha fuska da hannuwa. Da Allah, shafa fuska da hannuwa tana kawar da wannan najasar da ke jikin shi? Bata kawar ba, amma kuma an ce mai je ya sallah. Ashe kenan ana iya yin sallah ko babu tsarki a cikin tufa ko a cikin gangan jiki. Ya aka yi kuka samu hukunci ko kuma umarnin hana mata yin sallah in suna al'ada? In kun ce al'adar tana ƙazanta ne ko najasa ne, ya aka yi aka samu wannan umarnin da cewa su bar sallah? Saboda haka hankalinki ya dawo jikinki, ya uwata, hankalinki ya dawo jikinki. Allah ya turo Annabi Muhammad da Alƙur'ani, Annabi Muhammad ya zo karanta miki, ya baki umarnin inda Allah ya ce ki sallah. Kuma duk cikin Qur'anin daga farko har zuwa ƙarshe babu inda wani umarnin ya ƙara zuwa ya ce kar ki wannan sallar. Don haka abinda Allah ya aiki Annabi Muhammad ya isar da shi zuwa cikin kunnenki, amma wani ƙaton banza ya koma gefe guda ya je ya rubuta miki cewa kake sallah, ya kawo ya karanta miki, ko ya ba wani ya karanta miki, ke kuma kin ɗauka kin yi aiki da wannan hukuncin. Wallahi kin zama mushrika. In dai har kika mutu kika koma ga Allah kina tsallake wasu kwanukoki kina kin yin sallah, wallahi kin mutu, zaki mutu ne kina mushrika, fasika kuma kafira. Wannan shine gaskiya, domin Allah cewa yi wa man lam yahkum bima anzalallahu, wancan hukuncin da aka karanta maki na cewa in kina al'ada kada ki sallah ba abinda Allah bane ya saukar. Shi kuma Allah sai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda ya saki ya kuskure ya hukunci da abinda ba Allah bane ya saukar, duk wanda bai hukunci da abinda Allah ya saukar bai ɗauko wani abu ya hukunci da shi, Allah wurare guda uku ya ce wannan mutumin kowaye shi kafiri ne, ya ce wannan mutumin kowaye shi fasiki ne, ya ce wannan mutumin kowaye shi azzalimi ne. Don haka yau innan kina lumfashi kuma kina sauraron mu kuma kina jin abin da muke faɗa miki, kada ki bari a maki wasa da imaninki. Kar ki bari a zo a ɓata miki saƙon da Annabi Muhammad ya zo karantar da ke na addini, a zo a kawo maki jabu, abu na zato da babu tabbas a kan shi, kuma ki saki reshe ki kama ganye. Kada ki bari ki samu kanki cikin waɗanda suke aikata irin wannan mummunan ɗabi'a ta ƙin bin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi da kuma bin abin da wasu shaiɗanun malamai suka rubuta miki. Kuma dan Allah, yau ɗin nan zan baki wani assignment. Yau zan baki wani assignment. Ki je gaban malamin ki na Islamiyya, ki ce mai, "Akramaka Allah, Allah ya ƙara ma girma. Don Allah malam, mutum ya halatta mutum ya jinkirtar da yin sallah saboda rashin tsarki?" Zai ce maki a'a. To sai ki ɗauki Qur'ani, sai ki ce mai, "To dan girman Allah, daga farkon littafin nan zuwa ƙarshen shi, ina ne Allah ya bawa mace umarni mai yin haila cewa in tana haila kar ta yi sallah saboda tana cikin ƙazanta? Ina Allah ya faɗi wannan hukunci na cewa kar ta yi sallah? Ina Allah ya ce kar ta yi azumi? Ina Allah ya ce kar ta yi dawafi?" Dan Allah na baki assignment, duk wani malamin ki na Islamiyya da ke da ilimi, ki je ki mai wannan tambaye, ki ce kuma tsakanin shi da Allah zai faɗa miki. Kai kuma mai yi wa Annabi Muhammadu da Allah ƙarya, wallahi kai tsoron Allah ka daina. Ba wanda ya ma wahayin sai ka zama malami. In ka san ba za ka iya karanta ma al'umma abinda Allah ya saukar musu ba, in ka san in an tambaye ka ba za ka iya takaituwa akan abinda Allah ya faɗa ma al'umma shi bayan shi a cikin littafinsa ba, to ka ja baki kai shiru. Ba wanda ya ma wahayin sai ka zama malami.
Ba wanda aka yi wahayin sai ya zama malami. In dai ka san ba za ka yi karanta mutane wannan ba, to duk abin da aka ce maka me fatawashi, ka ce baka sani ba.